أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayaka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka ga sunan topic ɗin nan a sama na zana, wato wani saƙo ne zuwa ga Wahabiyawa Salafiya wanda nake so in Allah ya dan isar musu yanzu. Kuma ina roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya daidaita harce na, ya bani ikon faɗin abin da yake shine daidai, sannan kuma ya zama na cewa sun fahimce ni. In arattu illa islah. Abubuwa da suke ta faruwa a kwanakin nan, abubuwa marasa daɗi, wanda daga farko ina son in yi shimfiɗa su sani cewan shi addini ba yaudara ba ne, ba kuma nuna gwaninta da iya na iya abin nan iya yi ba shine addini ba. Abu na farko da nake so, kamar yadda kuka gani, zan yi magana akan nukat guda uku. Nukudata ta farko da nake son in fara magana ita ce raddi zuwa ga Mansur Sakkwato, wanda ake kiran shi da Dr. Mansur Sakkwato. Kwanaki mun yi abu da sunan nasiha, muka gwada mai cewa akwai abubuwan da yake yi, waɗannan abubuwan ba daidai ba ne, ya kamata ya kula, ya kiyaye harcensa daga shiga mutuncin alfarman masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka iyar da saƙonka a yanda kake, ka bar mu mu ma mu iyar da saƙonmu a yanda muke, mu addini da irin fahimtar malamanmu, ba da irin fahimtar ka da irin fahimtar malamanka ba. Domin Allah bai turo mana wani malami daga cikin malaman Wahabiyawa ba wanda ya ce dole ya zamana shi ta kansa za ku fahimci sunnar Annabi da irin fahimtar da yi mata. Allah bai turo mana wannan ba. Yanda kake da shehunnai, muna da shehunnai, ka bar mu mu fahimci addini da irin fahimtar shehunnanmu. To wannan gargaɗi Mansur Sakkwato bai ji ba, ya ci gaba da yin wannan abin. To ina son zan yi magana akan me ya faɗa, sannan kuma ina da tsokaci akan taro da aka yi a jihar Kano, wanda taron nan an yi shi ne akan wato wai yanda suka faɗa taɓa Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da wannan ƙasa Faransa ta yi. Muna barrantar da kanmu, Allah ya yi mana maganinta, Allah ya yi mana wadarai. Sai dai a cikin taron akwai wani ra'iha na yaudara daga ɓangaren Wahabiyawa wanda ya kamata dole ne a fito a yi wa mutane jawabi. Ba zai yi a yi shuru abu ya tafi a haka ba, wallahi tallahi ba zai yi ba. Ya kamata a fito a yi jawabi. Akwai ra'iha na yaudara a cikin taron da suka yi din. Sannan ƙarshe akwai wani mai suna wai ko Lawal Muhammad Gusau wanda ya yi magana akan wancan yar fim ɗin da ta yi abu kwanaki. So alayi halin, zan dawo kan nukudata ta farko, shine magana akan Dr. Mansur Sokoto. Me yasa na ce zan yi wa Mansur Sokoto raddi? Abin da yasa na kira sunan abun, kwanaki mun kira da sunan nasiha, bai ji ba. To watakila wannan karatun baya mai, sai a yi mai irin yaren da ya gane. Kuma a yaren da ya gane din ba wani abu za mu mai ba, hadisai ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za mu haɗa su da irin fahimtar da shi ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ya ga dama ya gyara, in ya ga dama kar ya gyara, wannan damuwarsa. Mu dai muna roƙo 'yan uwa waɗanda suke bin sa su gane cewa shin daktan nan da yake faɗa na gaskiya ne, ko kuma a kira da yake bi cewan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da gaske ma ya fahimci sunnar Annabi. Alama yana gwada shi wannan Mansur Sakkwato bai da alaka da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la min qaribin wala min ba'idin, wallahi bai da alaka. Kuma kullum abin da muke son mu gwada wa Wahabiyawa, ku daina ɗaukan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuna auna shi da fahimtar da kuka yi wa nassi. Ku ɗauki Annabi ku ajiye shi a fahimtar da kuka yi wa nassi, wallahi kun yi ta faɗawa cikin ruwa kenan, kuna faɗawa garaurawa. Ku auna nassin da kuka fahimta da Annabi. Don haka za ku ga yan uwa, wannan magana da ake yi ko shi Mansur Sakkwata da yake ta magana akan Faransa nan, akwai abubuwa mafiya muni waɗanda Wahabiyawa suke fitowa su furta da bakinsu, wallahi daidai suke da zanen da Faransa take yi na manzo Allah ta ɓata Annabi, kuma in bai fi ba, wallahi daidai suke, daidai suke. Me yasa zan fara magana akan maganar Mansur Sakkwato? A Kwanan nan Mansur Sakkwato ya ɗauko wani bidiyo na Malam Hafiz Abdallah, shugaban Ambato. Malam Hafiz Abdallah yana magana a wajen maulidi, sai yake magana akan girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa wato malaman musufaye sun tafi cewa ladabi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a janabin Annabi, kai wa Annabi ladabi kaga girman Annabi, aula min ta'a, ya fi a ce ka bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan bawan Allah ya taso yayi ca, ya dinga neman wasu kalmomin ma da ya sake a kai na kafirci ne. Shi a tunaninsa, fahimtarsa da manzo Allah, ko da abu zai kaskanta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, dole ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka yi wa manzon Allah ladabi ba. To kun ga irin waɗannan abubuwa da Wahabiyawa cikin galan da suke fadawa, dole babu shakka in mun buɗi baki mun kira ku da makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama na mun yi daidai. Dole ya zama na mun yi daidai, dan bai kamata a ce in yau wani jahili ne ya faɗi wannan magana, ma'zur, saboda me? Jahilci ne, mai jahili kuma ya ji daɗinsa kenan. Amma dai mai kiran kansa da Dakta Mansur, kana kiran kanka da Dakta Mansur Sakkwato, amma a ce ka kasa gane cewan abin da ake tafiya ladabi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi a hadisai, ya fi ka bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, ji wannan da kyau. Ga nassi da zai zo ya kara maka kwarara ka bi tare da umarnin Annabi, ga kuma ladabi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dole ka zaɓi ladabi ka ajiye wancan, kamar yadda hadisai ne za su tabbatar mana yanzu. Da haka za ka samu wanda bai fahimci meye bayi da fiqhun nas, bai san yadda aka sa gaba ba, sai ka ji ya fara rikito a falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Mun santa. Bayan ita kuma sai wanne? Ati'u Allah wa ati'u Rasula, mun santa. Duk ayar da zaka kawo an sani, akramakumullahu. Amma maganar da ake yi lokacin da aka zo hadara ta Sayyidina Rasulullahi, ake magana akan manzo Allah, to yana ɗaya daga cikin yanda yan Izala suka fada duk mushkilar da Izala suka samu da Annabi, duk matsalar da Izala Wahabiyya suka samu da Annabi, wallahi billahi allazi la ilaha illa wannan ne digon dan ba. Suna kallon Annabi sai su auna Annabi da fahimtar su, ba su auna fahimtar su da Annabi. Wannan shine duk matsalar da ya same su. Da haka Mansur Sakkwato yana ganin cewa Annabi ga ladabi ga umarni, gwanda abu Annabi akan ayi wa Annabi ladabi. Shine maganar da Hafiz Abdallah ya ɗauka ya sa shi kuma wannan bawan Allah ya ɗauka yake ta mata rashin mutunci da jingina abun waɗansu irin kalamai wa 'yan ɗariƙa. To ala ayi halin, idan kana so Mansur Sakkwato ka fara yin raddi, bari mu gaya maka, ba 'yan ɗariƙa za ka fara yi wa raddi ba, sahabban manzo Allah za ka fara yi wa raddi. Ga hadisai za mu baka a taƙaice. Sahabban Annabi za ka fara yi wa raddi, su suka koyar da mu cewa mu girmama Annabi sama da mu bi umarnin Annabi. Idan umarnin Annabi ya zo, girmama Annabi ya zo, sahabban manzo Allah su suka koyar da mu, kuma Annabi ya tabbatar da su akan haka cewa a yi mai ladabi akan abu umarninsa. Annabi ne ya koyar da mu daga cikin hadisai masu yawa. Da haka Mansur Sakkwato, in za ka yi da mu ba da mu za ka yi ba, sai ka yi da sahabban manzo Allah. Ta nan ne duniya za ta dinga fahimtar suwaye yan ahlus sunna na gaskiya, suwaye yan iska masu da'awan sunna da sunan ruguje manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin hadisai na ɗaya, saboda yawanci abin da yake rudan mutane, sai su je suna cewa za su koya maka sunna, za su yi maka kaza. To ka ji, in sunnar manzo Allah kake so, to ga sunnar za mu baka da masdarinta, ka je ka duba haka ne ko ba haka ba ne. Yan uwa, al-Imam Bukhari da Muslim sun fitar da hadisin Abul Abbas Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi. Wannan babban sahabi ne daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bukhari da Muslim suka fitar da hadisinsa cewa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wata rana rikici ya barke tsakanin wasu kabilu. Akwai kabilan Banu Amr bin Auf, wanda wannan kabilan Banu Amr wani ɓangare ne daga cikin wato a Aus. Akwai kabilu biyu a Madina, Ausu da Khazraj. To kabilan Ausu ɗin nan, daga cikin budun nata, daga cikin batsan nata, wato rassanta, akwai kabilan Amr bin Abu Amr bin Aufin, Bani Amr, afwan, Banu Amr bin Aufin. Waɗannan kabilu sai rikici ya faru a tsakaninsu. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ya tafi dan ya je ya musu sulhu. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi dan ya je ya musu sulhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jima bai dawo ba har lokacin sallah yayi. Da lokacin sallah yayi, Sayyidina Bilalu sai ya tafi wajen Sayyidina Abubakar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani uzuri ya tsare shi, lokacin sallah yayi, ka zo ka yi mana sallah.
Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya ce to, ya biyo bayan Sayyidina Bilal. Sayyidina Bilal ya yi iqama, Sayyidina Abubakar ya shige gaba zai yi wa mutane limanci. Mutane suna bin Sayyidina Abubakar. Bayan Sayyidina Abubakar ya shiga limanci, ya fara sallah, yana fara sallah sai ga Sayyidina Rasulullahi ya dawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana dawowa sai tarar da Sayyidina Abubakar yana limanci. Annabi sai ya kukkutsa ya shiga cikin mutane, ya je ya tsaya a sahun gaba sallallahu alaihi wasallam. Mutane da suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka fara tafi, suna tafi faf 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 faf, saboda me? Sayyidina Abubakar ya gane Sayyidina Rasulullahi ya dawo. Sayyidina Abubakar da ya ji tafi, kuma shi Sayyidina Abubakar yana sallah baya juyawa, amma da ya ji tafi yayi yawa sai ya juyo, yana juyowa sai ya ga manzo Allah a bayansa. To yan uwa, a lura da nan, da Sayyidina Abubakar ya ga manzo Allah, hadisi sai ya ce fa ashara ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anasbul, annabi sai ya nuna Sayyidina Abubakar ya ce ka tsaya ka ci gaba da limanci. Umarni ya zo ko bai zo ba? Umarni ya zo. Annabi ya yi wa Sayyidina Abubakar umarni ka ci gaba da limanci. To abin da muke so mu sani a nan shine, shin Sayyidina Abubakar ya bi umarnin annabi na cewan ya tsaya ya ci gaba da limanci, ko kuma a'a ya saba wa wannan umarnin ya dawo baya? Annabi ya yi mai haka ya ce ci gaba da limanci, sai na Abubakar sai ya ki, sai ya ɗaga hannunsa yana godiya wa Allah cewa Allah ya sa yau manzon Allah ya yadda mai yayi limanci kuma annabi yana raye. Amma sai na Abubakar sai ya dawo baya. Yana dawowa baya, manzon Allah ya shige gaba ya ƙarasa sallah. Manzon Allah bayan ƙarasa sallah sai juya ya kalli mutane, sai ya ce musu me ya same ku kuke ta tafi a cikin sallah? Innamat tasfiqu lin nisa, tafi na mata ne. Man nabahu shay'un fi salatihi falyaqul subhanallah. Duk wanda wani abin nan ya same shi a cikin sallah, rafkanuwa ta same shi a cikin sallah, ya ce subhanallahi, ba tafi zai yi ba in namiji ne, in mace ce kuma sai ta yi tafi, in ji Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana gama wannan sai ya juya sai ya kalli Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, sai ya ce mai ma mana'aka an tusalliya bin nasi hina ashartu ilaik? Me ya hana ka ka ci gaba da sallah da mutane lokacin da na yi maka umarni na nuna ka nace ka ci gaba da sallah? Ku ji nan, annabi ya ce me ya hana ka ka ci gaba da sallah da mutane, na yi maka umarni? Sai na Abubakar ya gano irin wannan daƙiƙiyar fahimta ta Mansur Sakkwato cewan umarnin annabi dole a bi, kawai dole a bi, fal ya zaril ladina yukhalifuna an amrihi. Sai na Abubakar sai ya fiƙi, sai ya ce wa manzo Allah ma kana yanbaghi libni Abi Quhafata ay yusalli bin nasi bayna yaday Rasulillah. Waye Sayyidina Abubakar da zai shige gaban mutane yayi musu sallah, Sayyidina Rasulullahi yana nan, annabi yana nan, Sayyidina Abubakar da shige yi sallah? Kaga annabi fa ya mai umarni, har annabi ma yana zargin sa, me yasa baka bi umarni na ba? Sayyidina Abubakar ya ce ban isa in bi wannan umarnin ba. Sayyidina Abubakar sai ya zabi yayi wa manzon Allah ladabi, ya dawo baya ya ce annabi ya shige gaba. To wannan maganar ita fa wannan Mansur Sakkwatan ya ɗauka wai da sunan dakta, gashi ba hadisi a Bukhari da Muslim, a Bukhari da Muslim bai san wannan ba, yake zargin yan ɗariƙa cewa mun ce abu an ayi wa annabi ladabi ya fi abu annabi. Gashi a Bukhari da Muslim sai na Abubakar ya ƙi bin umarnin annabi, ya zaɓi ya yi wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ladabi saboda girma annabi. Ya kamata yan uwa su fahimci wannan. Duk yan izala abin da ya fadar da su shine wannan abin. Wannan hadisi na ɗaya kenan a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abul Abbas Sahal bin Sa'adin Sa'idi, hadisi ne na sabon manzo Allah ya kawo. To wannan Mansur Sakkwata me za a kira shi? A kira wannan da dakta saboda Allah, daƙiƙi ko dakta? Sai dai daƙiƙi ba dakta ba wallahi. Kuma yana batar da mutane, yana nuna musu rashin ganin girman annabi sallallahu alaihi wasallam da sunan shi dakta ne. Ya kamata a ji tsoron Allah. Wani irin zamani ake ciki, mutane kawai su mai da kawai tijara da mutuncin manzo Allah shine sana'ansu, kuma suna kira da sunan sunna. Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah ya kare mu. Hadisi na biyu wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaici hadisin, al-Imam Muslim ya rawaici hadisin, shine hadisin Al-Bara ibn Azib, sahabin manzon Allah. Al-Imam al-Bukhari ya rawaita, al-Imam Muslim ya rawaita. Lokacin da aka tafi sulhun Hudaybiyya, aka zo ana rubuta takarda tsakanin kafiran Maka da Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali shine marubucin annabi, shine mai yi wa annabi, yana mai shifta yana rubutawa, shine katibi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa Sayyidina Ali ka rubuta bismillahir rahmanir rahim. Da Sayyidina Ali ya rubuta, kafiran Maka suka ce ba mu san bismillahir rahmanir rahim ba, mu bismika allahumma muka sani. A Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Sayyidina Ali goge. Sayyidina Ali ya goge ya rubuta bismika allahumma.
Annabi ya ce ka rubuta hadha ma sala alaihi Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Quraisha kama qala ma za ma nau. Manzo Allah ya ce ka rubuta wannan shine abin da Annabi Muhammadu manzan Allah yayi sulhu da Quraishawa. Annabi Muhammadu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sulhu da Quraishawa. Quraishawa carab sai suka cafke kafiran Quraishawa suka ce mu ba mu san kai Rasulullahi ba ne, kai ba annabin Allah ba ne, da mun yadda kai annabin Allah ne da ba mu yaƙe ka ba. Dan haka ka goge Rasulullahi ka sa Muhammadu ibn Abdullahi. Manzo Allah ya yi murmushi ya ce wa Sayyidina Ali ba damuwa, goge Rasulullahi ka sa Abdullahi. Kaga annabi ya ba Sayyidina Ali umarni, ya ce masa ka goge Rasulullahi din da hannunka ka sa Abdullahi. Sayyidina Ali ya bi wannan umarnin na annabi ko ya zaɓi yi wa manzo Allah ladabi? Abin da hadisi zai tabbatar mana, manzo Allah ya ce umuhu, ka goge Rasulullahi. Sayyidina Ali me ya ce? Ma ana billazi amha. Ya ce ba ni in sa hannuna in goge Rasulullahi, ya ce ba zan yi ba. Annabi ne kuma ya ce mai ya goge, sai ya zaɓi ya ce in goge kai annabin Allah ne? Ya ce wallahi ya Rasulullahi ba zan yi ba. Manzo Allah ya kalle shi ya dariya, ya karɓa da hannunsa mai albarka ya goge Rasulullahi din. Sayyidina Ali ya zaɓi ya yi wa annabi ladabi, ga umarni annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi ne ya goge, amma ya ƙi ya goge saboda ladabi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayi wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ladabi, ya ce ba zai goge ba, annabi ya karɓa shi da kansa ya goge. Wannan fa hadisin yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim, hadisin Albara ibn Azib. To yanzu wannan shi daƙiƙin daktan bai ga wannan hadisin ba. Ashe maganan malaman sufaye da suke faɗa cewan ladabi wa manzo Allah a wani lokaci yakan fi umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan daidai ne. Ga hadisai, sahabbai akan haka suke, su da yake sun san waye manzo Allah. Sai yasa duk wannan abin da kuke ganin yan izala sun fada a cikin garaurawa na annabi mutum ne irin mu, iyayensa suna wuta, ba wani abu ba ne ya jawo musu wannan abin. Sun ce sai sun bi ba za su yi ladabi ba, amma da sun lura da ladabi wallahi za su girmama annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za su dinga gaya wa manzo Allah irin wannan abun ba. To wannan Mansur Sakkwato abun kunya ne a wajenka, ka ji kunya da sunan dakta ka zamanto daƙiƙi irin haka. Hadisai ba abin da hadisi a Bukhari da Muslim baka san waɗannan ba, to wace sunna kake kira? Wace zuwa wace sunna kake kira? Ya kamata yan uwa mu ji tsoron Allah. To kai ku ji wanda ya fi wannan nauyi, ba manzon Allah ya yi maka umarni ka zaɓi ladabi akan umarnin annabi ba, a'a ba shine mafi nauyi ba ma. Ga mafi nauyi bari mu gaya muku kuma a cikin hadisi. Ka fara aiki kana bautan Allah, Allah ya sa ka yi wani abu, sai manzon Allah ya kira ka ko ya sa ka yi wani abu, to barin na Allah ake yi a yi na annabi Muhammadu. Eh, ba wai umarnin manzon Allah ba ka yi wa annabi ladabi, a'a Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi da kansa Allah mahalicci ya sa ka yi wani abu, annabi ya sa ka yi wani abu, to barin na Allah ake yi a yi na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba in ji Shehu Tijjani ba, ba in ji Shehu Ibrahim ba, ba in ji Shehu Dahiru Usman Bauchi ba, ba in ji ko in ji annabi Muhammadu shi da kansa. Ga dalili, a duba cikin Sahihul Bukhari, a duba cikin Sahihul Bukhari, hadisin Abu Sa'idin bin Mu'alla, Abu Sa'id bin Mu'alla. Wannan hadisi na sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana yana sallah, hadisin Bukhari ne, kuma hadisin ya zo ta hanyoyi da yawa a cikin littafin hadisi, wata ruwaya ma suka ce na Ubayyu ne, amma dai wanda yake cikin Bukhari shine na Abu Sa'id ibn al-Mu'alla, yana cikin Bukhari hadisin nan. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, ya kira shi yana wane wane, annabi yana kiransa bai ansa ba. Can sai da ya gama sallah, ashe sallah yake yi, sai ya rugo gurin annabi Muhammadu. Yana zuwa gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inni kuntu usalli ya rasulullah, manzo Allah ai sallah nake yi. Aha, kaga sallah fa ya ce yake yi. Manzo Allah da ya ce mai yana sallah, annabi sai ya ce mai baka ji Allah ya ce ya allazina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum ba? Ba Allah ne ya gaya muku alqur'ani cewa in Allah da manzo Allah sun kira ku ku amsa ba? To a nan kar ka mai wani tawili, dan domin dalili shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zarge shi ba sai da ya faɗi me yake yi, sai da ya ce sallah yake yi, sannan manzo Allah ya ce to baka ji Allah ya ce ku amsa min in na kira ku ba?
Sannan manzo Allah ya koya mai addu'an da zai koya mai. Sallah yake yi. Dan haka malamai suka tafi cewa manzo Allah in ya kira ka kana sallan farilla, dole ka yanke mubasharatan. Allah ba kake bautawa, manzo Allah ya kira ka. Saboda ladabi wa annabi baka isa ka juyar da kiran manzo Allah ba. Aka ce ka yanke ka zo wajen manzo Allah sallah, ko ta farilla ce, ko ta farilla ce. Wasu malamai kuma suka tafi cewa sallan ma za ka iya ko ta farillan ce, ka je ka yi ta, ka je ka dawo daga kiran manzo Allah, ka dawo kuma ka jona daga yanda kake, ba sabuwar sallah zaka sake ba. Duk aikan da annabi ya maka kana cikin sallah ne, kuma ba kabli ba ba'adi. To amma mutane kawai ba san girman annabi ba. An zo an ce maka a kai wa annabi ladabi, wani lokaci ya fi ka bi umarnin annabi, shikenan kake ɗauka wani fiqihu ne na malaman ɗariƙa. To fiqihun sahabban manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ta nan ne ake gane Ahlus sunna da kuma ƴan iskan cikin mutane masu cewa su ne Ahlus sunna. Ba ku san girman Mansur Sakkwato, baka san girman annabi ba, baka san girman annabi ba. Wannan daktar taka ta banza ne, ka cire kayar na honorin ya fita inda za ka dinga yi wa manzo Allah irin wannan kallo. Da haka wannan shine takaitaccen raddi akan abin da kai. Bana son bidiyo na ya tsawaita. Wannan ɓangare ɗaya kenan. Bangare na biyu, dangane da taron Kano da aka yi, yan uwa, na gama da Mansur Sakkwato. Dangane da taron Kano, an kira malamai na dukkan bangarori a Kano, da 'yan ɗariƙan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya da Salafawa da kowa ya je taro. Me makasudin taro? Aka ce, kamar yadda aka gaya min, aka ce taron nan an yi shi a wato a kan cewan ganin wato abin da Faransa ta yi na taɓa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To ala iyalin tsokaci na anan ne shine shawara ta zuwa ga ɓangarori guda biyu. Shawara ta na farko zuwa ga ɓangaren malaman ɗariƙan Tijjaniya, duk da na san cewa sun fahimci wannan abin, sun san me suke yi da sauransu, amma su sani makasadin salafiya ba wai taɓa manzo Allah shine damuwansu ba, suna da wata manufa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zunzurutun kishin annabi ba ne yasa suka kira wannan taron. Wallahi ƙarya suke yi, ƙarya suke yi. Tare da cewa na san malamai sun san haka, amma suka je. To la ba'as, amma dai a san wannan, duniya ta sani ba manufansu ba kenan. Bangare na biyu, salafiya, ku ji tsoron Allah, ku daina tijara da sunan san annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Me yasa muka ce ku daina tijara da sunan san annabi? Hankali na da tunani na, ya ba salafi ya ba wahabi, ba zai taba kamawa, ba zai taba kama hankali na, ba zai kama ba ka ce ka kira taro saboda Faransa ta taba annabi. A waje na, da wanda ya taba annabi a zane Faransa da wanda ya taba annabi a baki ya gaya wa annabi ko iyayen annabi baƙaƙen magana, dukkan su yan iska ne, dukkan su ya kamata a yi zanga-zanga a kansu, ya kamata a yi zanga-zanga a kansu. To ba zai taɓa yiwuwa hankali na ya kama ku salafawa ku ce wai kuna kishin annabi saboda abin da Faransa ta yi, alhali kuma in an je an bibbiyo cikin maganganunku masu cewa iyayen manzan Allah 'yan wuta su ku ne number one. Shi wannan ƙaunar annabi ne? Ka kaddara Faransa ce ta yi wannan, duniya za ta fito yi, amma ku gashi shalele da mai, an halatta muku iyayen manzan Allah suna wuta. Gera Argungun fito abin nan, ba Gera ba, ba Gera ba, wannan haifan ne ko wane ne ya fito daga cikin malamanku yana magana akan iyayen Annabi Ibrahim, ya ce to ai shi na shi ma da sauƙi, ana ta lalibe ga iyayen namu na gida Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ma ba a san makomansu ba. Ya fito ya faɗa ka a cikin ku yake ku ce wa iyayen manzo Allah suna wuta, sannan kuma ku zo ku tara taro kuna yin akan Faransa. Kuma Faransa ne masu zaman kansu, ya kamata a yi zanga-zanga akan ku ne, kuma ya kamata a yi zanga-zanga akan ku. Wannan kenan na ɗaya. Abu na biyu, kuna cewa Annabi Muhammadu mutum ne irin ku, ku ba kuke cewa Annabi Muhammadu mutum ne irin mu, yana ci, yana sha, yana bayan gida, haka kuke gaya wa annabi, haka kuke gaya wa annabi. A kaddara Faransa ne yan uwa ta faɗi wannan akan manzo Allah, a ji tsoron Allah, za a fito a yi zanga zanga ko ba za a yi ba? Za a yi. To me yasa su wahabiyawan izalan ga su kullum faɗa suke a masallacin su, suna faɗa cewa wani la basharun mislukum, ni mutum ne irin ku, ga aya ma mun kawo, ba haka suke gaya wa annabi ba? Kamata a ji tsoron Allah. Su ne suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka samu malamin su haifan ya fito ya ce annabi bai da albarka, da lafazin da na faɗa, ya fito ya ce annabi bai da albarka. A rubu ku kaddara Faransa ce ta dora a jarida ta ce yau Annabi Muhammadu, annabin musulmai, a billahi, bai da albarka. Dan manzan Allah, ya duniya za ta tashi? To dan me waɗannan su shafaffu ne da mai da za su taɓa sayyidina Rasulullahi, A kasa fitowa a yi zanga-zanga ko me? Sai kuma a zo a fake wai su sun zo wai kaunan Annabi ya sa su, wai Faransa ta taba ni. Kai ne Faransa, waye Faransa? Ga kanan tataccen Faransa, ga ka masu taba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan su waye suke cewa manzo Allah annabi ba za a yi tawassuli da annabi ba, ba za ka roki Allah ka ce yi maka dan annabi ba, ka tona kwalbati ka ce Allah ya yi maka dan kwalbatin nan ya fi ka ce Allah ya yi maka dan annabi? Su waye suke faɗan wannan? Faransa ne, Wahabiyawa ne. Wahabiyawa ne su suke gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan magana. Su waye suke cewa ba za a yi maulidin manzo Allah ba? Inda taro ne akan babansa ko akan mamansa zai fito ya ce haramun ne, amma saboda manzo Allah ne, eh annabi ne, shikenan shine kowane juji ya zo ya taka shi yanda ya ga dama. Ya fito ya ce ba za a yi magana, ba za a yi maulidi akan annabi ba, maulidi akan annabi bid'a ne, kin annabi ne sosai, wanda kuma akan babansa ko mamansa ne ba zai fito yi wannan maganan ba. Su waye suke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana fitsari a tsaye? Faransa ce ko Wahabiyawa? Wahabiyawa ne suke faɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su waye suke duk wani falala da aka danganta wa annabi sai sun kore sallallahu alaihi wasallam? A ce ka ce musu annabi ya ga Allah, duk ba wahabi ya ce mai annabi ƙarya ne, annabi bai ga Allah ba, bai ga kaza ba, bai ga kaza ba. Su waye duk suke gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Su waye suke gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya ne, annabi ba haske ba ne, annabi ba haske ba ne, ba kaza? Ma'ana in ba haske ba ne duhu ne kenan. Duk ku wahabiyawa ku kuke gaya wa manzo Allah wannan. Sannan kuma zai zo ana wani taro a Kano, wai taro akan Faransa. Gaskiya ne, Faransa ta yi abin da kowane musulmi Allah yana ya sa kishin annabi a zuciyarsa, abin a tsine mata albarka ne. Amma fa a tsine wa Faransa, Faransan iri biyu ne. Akwai Faransa ta cikin Turai, akwai Faransa ta cikin gida. Su wahabiyawa wannan maganganun su faɗa tsakaninsu da Allah, babu su a cikin littattafansu? Akwai, suna faɗa kullum. Sannan kuma zo ana wani magana kuna tara taro, taron me? Ya kamata malaman mu da suka ɗauki wannan aka je musu, sai a je a nuna musu, a ce to da Allah Faransa nan iri biyu ne, ga wata Faransan a cikin gida, a ga gurin yadda zai tashi. Yan uwa, don ku tabbatar da mutanen nan makiya Allah ne, makiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku ji abin da malamin su Bin Baz yake gaya wa annabi. Na rantsi da zatin Allah, zanen Faransa bai kai wannan abin da Bin Baz ya gaya wa annabi muni ba. Na rantsi da zatin Allah, Bin Baz ya fi walakanta Annabi Muhammadu anan akan Faransa. Wallahi, wallahi tallahi ya fi walakanta manzo Allah akan Faransa. Kar ku raina wa mutane hankali. Kullum ku dinga fitowa da sunan sunna, ku ne kun rai kun bata addinin annabi, kun sa musulmai sun zama wasu gidadawa. Duk yanda musulmi yayi ana nuna shi a mazaunin kaskantacce saboda wata gurguwan fahimta da kuke da shi. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Wannan abun ba daidai bane, ba daidai bane, wallahi ba daidai bane. Ga Bin Baz, yan uwa, duk wanda yake da ya hau peji na Bin Baz, ya hau page website ɗinsa, binbaz ne.com, yana nan a Google, ka tambaya ka ce Bin Baz ya baka amsa akan hadisin an halicci manzon Allah daga haske. Shin manzon Allah haske ne annabi ko ba haske bane? To anan da Bin Baz ya zo ya ce ni a wajena wannan hadisin bai inganta ba, don haka annabi ba haske ba ne, ya ja baki ya yi shiru, la ishkal, wasu malamai sun ce hadisin bai inganta ba, shikenan kalas, sai a bashi ya shige. Amma munanan maganganun da ya sako wajen ba da ansa ya faɗe su akan annabi, ko arnan Faransa wallahi bai gaya manzo Allah haka ba. Ga abin da yake faɗa, ya ce wa kadhalika qauluhu, haka faɗin mai faɗi, khuliqa minan nuri, cewan wai an halicci annabi sallallahu alaihi wasallam daga haske, yace la asla lahu, wannan abun bai da asali, bal kai bari ma, khuliqa an halicci annabi ne, la ilaha illallah, khuliqa an halicci annabi ne min ma'in mahinin, daga ruwa ƙazantaccen ruwa maniyi. Shi ya ga annabi. Ku je ku duba me fassarar ma'un mahin, shine walakantaccen ruwa da ifi, haƙir, ma'un haƙir. Ya gaya ya ce annabi ba da gaske aka halicce shi ba, kulika min ma'in mahinin, an halicci annabi ne daga kaskantaccen ruwa da ifin ruwa, ya gaya wa annabi. Ka kaddara in Faransa ce ta gaya wa manzon Allah wannan, tsakaninka da Allah za ka yi zanga-zanga ko ba za ka yi ba? Za ka yi. To me yasa wannan sunan wani Bin Baz zai ce wa annabi wai an halicci annabi sallallahu alaihi wasallam min ma'in mahinin? Kai Bin Baz dan jaka, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi wallahi. Ka ce waya halicci annabi daga wannan alayhi salatu da irin wannan sigar. A zo ana ta magana ana raina wa mutane hankali, kuna zuwa kuna wani taron ƙaryan banza da wafi, ga ƙazanta a littattafanku, ba za ku ciro ku yi magani ba. Mu yaudara ce ba ma so, ba ma son yaudara. A fito fi kowa ya fito ya yi aƙidarsa kawai yadda ya gane.
Yaudara ba kyau. Manzo Allah yana faɗa, inna ahabbal kalami ilayya asdaquhu, magana mafi kyau a mafi soyuwa a wuri na, manzo Allah ya ce shine gaskiyar zance. Haka manzo Allah ya faɗa. Magwa fito ana ta yaudaran mutane, kuna da irin wannan a littattafan ku. Yana cewa an halicci manzo Allah misla ma khuliqal akharuna, kamar yadda aka halicci duk sauran mutane. Kana zara annaba irin wannan zirin. Khuliqa, kai ku jima da wani rashin mutunci da wani irin siga, ya ce khuliqa, an halicci annabi, min ma'i Abdullahi, daga maniyin, sai ya kira sunan baban annabi sallallahu alaihi wasallam da sunan babansa, min ma'i Abdullahi bin Abdul Muttalib wa min ma'i Amina ummihi. An halicci annabi daga maniyi, sai ya kira sunan mahaifiyar manzo Allah ya jona a wajen. Wannan rashin mutunci ne. Ya ce walam yukhlaq minan nuri, ba halicci annabi daga haske ba. To la ba'as in ka ce ba halicce shi ba, amma meye da wannan sigan da irin wannan ma'aunin? To a nan dajiyar da nake son in ba wa waɗansu wanda ba su san annabi ba su kiyaye, za su ce ma'in mahin ɗin nan ayal alqur'ani ne ya faɗa, ba su ba ne. To ka ƙara faɗawa, ka ƙara wa taɓanka ruwa, e kwaɓa ya yi maka dare in ka ce za ka ɗauko wannan ayoyin na alƙur'ani da suke faɗan ma'un mahin ka ɗora su akan annabi. Kwaɓanka ya yi ruwa yaro, annabi ya wuce nan. Wannan ayoyin gaba ɗaya da Allah ya kira su ma'un mahin ɗin nan, Allah yana magana ne akan kafirai. Ku duba Suratul Mursalat, Allah ya ce wailu yawma idhil lil mukazzibin, azaba ta tabbata ga masu ƙaryata Allah da ranar tashin kiyama. Sai Allah ya ce alam nuhlikil awwalin, ba halakar da mutanen farko ba, sun manutbi'uhumul akhirin, sannan muka biyo bayan su da waɗanda suka biyo bayan su yan ƙarshe. Yace kazalika naf'alu bil mujrimin, irin yadda muka halakar da na farko da na bayan su haka muke halakar da mujrimai. Wailun yawma idhil lil mukazzibin, azaba ta tabbata wa masu ƙaryata Allah da ranar tashin kiyama. Sai Allah ya ce alam nakhluqukum min ma'in mahin, ku kafirai ba mu halicce ku min ma'in mahinin, daga ruwa kaskantacce ba. Ya Allah zai ɗauko ma'in mahin ya ajiye yana magana da kafirai, kai kuma Bin Baz ka ɗauko ka ajiye annabi? Ƙarya kake yi Bin Baz, ba Bin Baz ba ko Bin Bos ne, ƙarya kake yi, wallahi ƙarya ne. Wannan raina manzo Allah ne. Allah yana magana da kafirai, alam na khuluqukum min ma'in mahin, ba malice ku kafirai maka ba daga kazantaccen ruwa, faja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum fa qaddarna fa ni'mal qadirun, wailun yawma izil lil mukazzibin. Ayat ta fara da azaba ya tabbata da kafirai, ta kare da azaba ya tabbata ga kafirai, an halicce su da kaskantaccen ruwa. Kai kuma Bin Bas ka ɗauko ka ce an halicci annabi daga wajen. Ga Faransa a nan, wannan ita ce Faransa, Faransanci kenan. Wannan su ne Faransa, yawwa, su ya kamata a fara yaƙa, su ya kamata a fara yaƙa. Sannan idan mun tafi cikin Suratul Sajida, Allah yana cewa allazi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa bada'a khalqal insani min tin thumma ja'ala naslahu min silalatin min ma'in mahin. Ubangijin da ya kyautata dukkan wani abin da ya halitta, ya fara halittan dan adam daga yumbu, sannan ya sa tsatsan dan adam zai kasance daga cikin ma'in mahinin, ma'in mahinin ɗin nan. To a nan zaka ce ai an ce tsatsan dan adam, amma kuma akan suwa Allah yake magana? Ci gaba da karanta ayar. Allah sai ya ce summa sawwahu wa nafakha fihi min ruhi wa ja'ala lahu as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Da Allah ya gama dan ya gaya maka da suwa yake magana, sai ya ce kafiran nan wa qalu a iza dalalna, kafiran nan sun ce yanzu iza dalalna fil ardi, in mun bace cikin ƙasa mun narke, naman mu kasusuwan mu ya zamo ƙasa, a yinna lafi khalqin jadid, za mu tashi a cikin wata sabon halitta. Allah ya ce balhum bi liqa'i rabbihim kafirun. Waɗannan bari dai ya Rasulullahi sun kafirce da haɗuwa wa ubangijinsu. Allah yana magana akan kafirai, kayi Bin Baz gaje ka da waya kana ɗora ta akan sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata yin izala su fahimci wannan. Sannan kuma wata ka'ida da ya kamata su gane, wanda yana da kyau su fahimci wannan abin akan manzo Allah, ya kamata yin izala ku fahimci wannan abin. Lokacin da ka zo ka tarar da irin waɗannan ayoyi ko wasu ayoyi da Allah yake magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani, Allah yana magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani da siga na taubihi ko siga na ta'nibi da irin waɗannan ayoyin, to ya kamata ka fahimci wani abu. Allah sunansa Rabbu Muhammadin, kai kuma waye kai a jikin Annabi Muhammadu? Allah shine ubangijin Annabi Muhammadu, mahaliccin Annabi Muhammadu. Duk maganan da Allah ya faɗa akan Annabi magana ce da ta zo daga Ubangiji zuwa bawansa manzo Allah. To kai kuma a jikin Annabi waye kai da zaka gaya wa Annabi wannan maganan? Zaka ganka zero ne kai, ba komai ba ne kai, zaka ganka ba komai ba ne.
Ba komai ba ne. Don haka kar Allah ya faɗi wata magana akan annabi sai ka ɗauko kai ma ka zo fa ya kamaka akan annabi. Allah ubangijin annabi ne, kai kuma ubangijin annabi ne? Ko kai shugaban annabi ne? Annabi ne shugabanka da shugaban malamanka gaba ɗaya da shugaban duniya da lahira. To kai waye zaka gaya wa annabi? Misali yanzu Allah zai ce alqur'ani wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka ailan fa'agna. Ya rasulullahi, Allah ya same ka sai ka ce kana batacce, kai sai ka jingina wa annabi bata. Allah shi ubangiji ne na manzo Allah, kai kuma waye a jikin annabi? Aqallu min la shay, kai ba kowa ba ne a jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko Allah zai ga manzo Allah walau takawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Irin waɗannan ayoyin ka isa ka ɗauko ka ajiye su zuriyan akan manzo Allah? Zaka ga ba za ka iya ba, saboda me? Allah ubangijin manzo Allah ne tabaraka wa ta'ala, shi ya halicci manzo Allah. Annabi Muhammadu bawansa ne, Allah ba annabi Muhammadu bawan Allah ne. To dan me Allah zai gaya annabi, kai kuma kawai taso nan wofi kofin baya can kawai ka ɗauko aljihun baya ka zo kana gaya wa manzo Allah ka ƙarya kake yi. Dan haka Faransawa dai iri biyu ne, akwai Faransa na cikin gida, akwai kuma Faransa na ƙasan waje. Dukkan su wajibi ne a yaƙe su, wajibi ne a yaƙe su, sawa'un daga wani ɓangare suke koma daga ina ne, daga izala suke, daga ɗariƙa suke, daga waye. Duk wanda ya taɓa annabi sunansa ɗan iska, dole a fito a yaƙe shi, dole a fito a yaƙe shi. Yawwa, in wasu za su a ce sun taɓa annabi a ba ma lura da cewa wai ana cewa suna cikin mu fito mu yi musu kaca-kaca, to ba wanda za mu ɗaga wa ƙafa kowaye shi. Yawwa, kuma izalan in ban da munafurci ku ba ga kwanan nan aka ba da jimawa ba aka tarar da wannan yaron Mubarak Bala wanda ya fito ya zagi Allah ya zagi annabi, kuma kun san dan uwanku ne, kun san basalafe ne, a cikin ku yake. Me yasa ba wani malami da ya fito ya huɗu ba a kansa saboda basalafe ne? Aka ja baki aka yi shiru, ba wani wanda ya fito ya huɗu ba a kansa saboda basalafe ne. Sannan ku dinga raina mutane hankali. Ƙiyayyar ku ga annabi a fili yake, in za ku gyara ku gyara kawai, in za ku gyara ku gyara. Wannan shine magana. Magana ta ƙarshe, saƙo na zuwa ga wannan bawan Allah mai suna wai Lawan Muhammad Gusau ne ko Gasu ne ko wane ne, Allahu alamu dai, wanda ya rubuta wata takarda, doguwar takarda, wai ya kai Rahama Sadau ƙara kotun shari'ar musulunci, yar wasan Hausa wanda aka ce an taɓa manzo Allah saboda ita kwanan na wanda ta yi wani shiga, wai ya kai ta a kotun musulunci, kuma ba a yadda ko wani malami ya ba da fatawa a kansa ba, sai ya lissafo sunan wasu malaman izala. Bayan ya lissafo sunan malaman izalan da to wannan ma rainin hankali ne. Ke Rahama Sadau ya kamata ki maka shi a babban kotu da za a zo a nade miki shi. Dan iska ne, ƙarya yake yi, ba manzo Allah ba ne a gaban sa, kar ya baki tsoro. Amma dai abin da muke so mu gaya mai, wannan ƙauyancin musulunci ya girma haka. Ku daina jawo musulunci zagi da irin ƙauyancin ku. Wannan zagin da ake wa musulunci ya yi yawa saboda dabbancinku da kidahumancinku. Ku daina jawo musulunci zagi, abin ya ishe mu haka. Ka je ka rubuta wasiƙa, ka zo ka ce ka kai ta ƙara, kuma baka yadda kar wani ya tsaya mata a lauya, kar yayi kaza, kaman ita ce ta taɓa sayyidina Rasulullahi, ita ta zagi annabi, sannan kuma ta fito ta ce ba hannunta. Sannan kuma musulunci, malaman musulunci, ijma'in malamai fa, ijma'in malamai aka ce mutum yana da maganganu guda 99 na kafirci, amma aka samu ɗaya daga cikin maganganunsa ita kuma magana ce ta musulunci. Malamai suka ce hakamna bi islamihi, sai mu yi hukunci da cewan shi musulmi ne. Fiska 99 kafiri, fiska ɗaya musulmi, suka ce sai mu ce shi musulmi ne, saboda ba a san a dinga kora musulmai. Amma kidahumancinku na wahabiyanci da sunan kawai kana so ka shahara ka samu kuɗi, sai ka fake da annabi don ka ɗaga mutuncinka, baka damu da musulunci halin da zai shiga ba, da irin zagin da za a dinga yi wa musulmai. Ya kamata jama'a a fahimci irin wannan abu, fi sabilillahi wa rasuli, fi sabilillahi wa rasuli. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, duk wanda suke kin musulunci a yau suna kin musulunci ne saboda halin wasu daga cikin musulmai, halin wasu daga cikin musulmai, musamman hali irin na wahabiyawa. Yan cikin gidan wanda suke la ilaha illallah, suna sallah biyar kullum da hula da rawani da komai, ba su kuɓuta ba. Kullum mushrikai mubtadi'ai, mushrikai mubtadi'ai, kuburiyai masu bautan kabari, haka ba suke kiran mu, masu bautan kabari, masu bautan kaza, masu kullum.
Ga kuma Al'uqudud Durriya ba a yi mata raddi ko ɗaya ba a ciki. An sha ruwan wankan Ibn Taymiyya, an cinye makaransa, an cinye sosansa, ana gogan makaransa, ana shafan albarka, ana neman albarkan Ibn Taymiyya. Wannan duka sunna ce, babu komai. Ba wanda suka tsole maka ido sai dan dariƙa da ya je kabarin shehin sa ya ɗaga hannu ya yi addu'a, "Allah, ina tawassali da shehin nan, Allah ka biya min buƙata," ba shehin ba, ko kuma "Allah, ina roƙonka ka gafarta wa wannan shehin." Su suka tsare maka ido. Duk wancan abin da aka yi akan wankan gawan Ibn Taymiyya, kuma hadda littattafai da aka rubuta dan ba wa Uqudud Durriya kariya. Amma an kai wa Alburda hari, an kai wa Hamziya hari, an kai wa Diwani hari, saboda wannan annabi suke kambamawa. Amma wanda suka kambama Ibn Taymiyya lafiya lau. Lallai haba haba salafiya, a ji tsoron Allah. Sannan wannan ki dahumi kawai ya zo da sunan lauya, wai ka je ka rubuta wata takarda, wai kana kai ta ƙara ko kana kai ta me, kuma malam wane da wane su za su yi magana. Kusa a yi tawa musulmai dariya da kidahumanci haka. Musulunci ya zamana an tsane shi, addinin kawai duk da aikin ku. Sai na Umar shi kuma yana cewa kunu du'atan ila Allah wa antum samituna, ku zamanto masu kira zuwa ga Allah kuna shiru, ba sai kun yi magana ba ma za ku kira zuwa ga Allah. Aka tambayi Sayyidina Umaru, wai aka ce da wani irin yanayi? Sayyidina Umar ya ce bi akhlaqikum, da halayenku. To yau ina halin nan na manzon Allah rahmatan lil alamina wanda yake ciki ma kana daɗa neman ka tura shi? Kuma ita wannan Rahama Sadau da ta yi laifin nan ta fito ta ce na tuba, na yi kuka, na roƙi Allah ya fi min. To kai me naka? Kai baka laifi ne? Dan Allah ya rube ka ina ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi mana wani abu, kowa a rubuta laifinsa a goshinsa ya fito duniya ta gan shi. Duk waɗannan masu hawa mimbarin, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ka kuma ganin su ba, ba za ka kuma ganin su ba. Rahimallahu ibadahu anna zunuba la tafuh izal masturu fina baina jambayhi fuduh. Allah ya ji kanmu, ya rufa mana asiri, zunubi baya wari. Da wanda kake ganin su katan limami ne akan mimbari, in ka ji warin zunubinsa sai ka gudu. Amma wata ta je ta samu zamiya, ta samu zalliya, maimakon a nuna mata kuskurenta ta hanyar da ya dace da yin wa'azi ta hanyar koyarwar manzon Allah, amma kowa ya fito su yi zagi daga cikin Wahabiyawa. Duk da dai anan ya kamata a yi adalci, ba dukkan su ba ne a haka. Wasu malaman sun fito sun ce bai kamata a zage ta ba, ya kamata abu ne na adalci a faɗa. Wasu sun fito sun ce bai kamata a zage ta ba da sauran. To muna jinjina musu anan. Amma kamar wannan wanda ya ce a kai ta ƙara, wawa ne. Wannan takardar taka ta jawo wa musulunci zagi, ta jawo wa musulunci zagi. Kuma muna maka nasiha da kaje ka cire ta ka wurgar, ka je ka cire ka wurgar. Inda wanda zaka kai ƙara, arnan da yayi zagin ai a ƙasar ne yake, binciko shi, lalumo shi, ka kai shi ƙara. Ita kai mata nasiha ta daina wannan shigar, ta daina da irin waɗannan abubuwan. Amma kawai mutane a maida muta ku maida musulunci ya zamanto wani ul'uba bai dil kuffar, kawai abun wasa a hannun kafirai. In an ganka ana kallon ka mazaunin wani bai gidaje, duk da irin fahimtar ku. Abin ya ishe mu haka, da Allah ya ishe mu. Wannan ƙauyanci naku da mai da musulmai gidadawa ya ishe mu haka. In za a gyara, a gyara. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya shirye mu, ya shiryi dukkan al'umman manzo Allah. Muna yin laifi, kowa yana yin laifi. Ubangiji, ka dube mu da idanka na rahama, ka shiryar da mu shiriya irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da mu da salafi yawan gaba ɗaya. Ubangiji, ka ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta, ka ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. Albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarkan manzon Allah. Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yafe mana laifuffukan mu, Allah ka yafe mana laifuffukan mu, da mu da dukkan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine takaitaccen kira na zuwa ga bangarori guda uku, musamman kuma kiran da na fara yi na farko zuwa ga Mansur Sakkwato. Wannan ya kamata ka sani, wannan abin naka da kai Mansur Sakkwato jahilci ne karara, jahilci ne. Ya gwada baka san annabi ba, baka san sunna ba da kake kira zuwa gare ta. Kai tataccen makaryaci ne, yawwa, tataccen makaryaci ne. Don haka Allah ya ganar da mu, Allah ya shirye mu shiri na addinin musulunci, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin.